'Yan uwana matasan arewacin Najeriya, akwai wata mummunar cuta da take yaɗuwa tsakaninmu. Ba talauci ba ne, ba rashin aikin yi ba ne.
To fa, turƙashi! Hakika wannan gaskiya ce mai ɗaci, wannan gaskiya ce mara daɗi ga al'umma, musamman ma matasan arewacin Najeriya. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon Dr. Ɗan Bello, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya masu kishi da kuma son ganin al'ummar Najeriya sun tashi tsaye sun samu ci gaba mai ɗorewa, musamman ma al'ummar arewacin Najeriya, kamar yadda ya fitar da wannan faifan bidiyo dangance da halin da al'ummar arewacin Najeriya suka tsinci kansu akan jira. Al'ummar arewacin Najeriya sun gina akan jiran samun aikin yi, akan jiran zaman kashe wando, akan jiran sai gwamnati ta yi musu wannan. Akan hakan Dr. Ɗan Bello wannan bidiyo domin ƙara tada al'umma matasan arewacin Najeriya daga barci, domin mu farka mu gane inda duniyar ta sa gaba, sannan mu gane inda ƙasar mu ta sa gaba, kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi, ya kuma ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce mu bita, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya mu guje ta. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
'Yan uwana matasan arewacin Najeriya, akwai wata mummunar cuta da take yaɗuwa tsakaninmu. Ba talauci ba ne, ba rashin aikin yi ba ne, ba rashin taimakon gwamnati ba ne, cutar jira ce. Jiran aiki ya zo ya same ka har gida. Jiran wani ɗan siyasa ya tuna da kai. Jiran connection. Jiran kaddara ta hau keke ta zo ta nemo ka. To in tambaye ka mana, yaushe ka taɓa jin cewa abinci ya dafa kansa saboda mutane suna jin yunwa? Yaushe ruwan sama ya taɓa zubowa ya sauko daga sama kawai saboda jama'a suna jin ƙishin ruwa? Yaushe ka taɓa ji an ce zaki ya ci nama saboda ya gaji da yin farauta? Kana zaune kamar manomi wanda ya ƙi shuka, amma kuma yana ƙorafin cewa lokacin girbi ya bai samu amfanin gona ba. Kana son kuɗi, amma baka so koyi sana'a. Kana son a darjanta ka, amma baka son kai tarbiyya. Kana son kai tasiri, amma baka son sadaukarwa. To ai rayuwa ba haka take ba. Dubi Aliko Dangote, bai zauna a Kano yana jiran arziki ya zo ya same shi ba. Kafa ya ɗauka ya bi arziki har inda yake. Dubi matasan da ke abubuwa na fasaha a Lagos, ba su jira aikin gwamnati ba, sun gina apps a cikin lunguna da 'yan ƙananan ɗakuna. Dubi ƙasar Rwanda, bayan yaƙin kisan ƙare dangi ba su jira an tausaya musu ba. Sun sake gina ƙasarsu ne da jini da gumi da zufa. Amma a nan fa za ka ga matashi ya tashi ƙarfe 11 na safe, ya shiga TikTok, ya zagi gwamnati, ya koma bacci. Wani ya kwashe shekaru yana youth leader lokacin zaɓe, bayan zaɓe ya zama tamkar ledar da aka jefa a cikin shara. Ga misali mai sauƙi, idan ka zauna a kan kujera ka ki tashi, to kujerar nan za ta kai ka makaranta? Idan kana jin yunwa ka zuba ido a kan shinkafa, kana gani shinkafa zai tsalle ne ya ringa shiga cikin bakinka? To me yasa kake tunanin nasara za ta zo har ɗakin da kake ta same ka? Maganar gaskiya, Arewa ta zama ɗakin jira. Jiran kason gwamnati, jiran kuɗin mai, jiran tallafi, jiran mu'ujiza. Yayin da muke jira, wasu suna can suna gini, wasu suna coding, wasu suna noma da fasaha, wasu suna kasuwanci, wasu suna haɗa kai. Sakamakon fa, rashin aikin yi ya yi tsanani, ga shan ƙwaya ya ƙaru, 'yan daba sun ƙaru, bara na ƙaruwa. Ana amfani da matasa a matsayin 'yan daba duk shekara 4, saboda mun horar da kawunanmu a ɓangaren tashin hankali, amma ba mu horar da kawunanmu da kwakwalwar matasanmu sanin daraja da kima ba. To ga gaskiya mara daɗi, babu wanda yake bin ka bashin nasara. Ba gwamna ba, ba mahaifinka ba, ba a Abuja ba, ko a wajen Allah Subhanahu wata'ala ma. Addu'a ba tare da aiki ba hayaniya ce kawai. Duniya tana girmama 'yan gwagwarmaya. Kasuwanni suna girmama kima. Masu iko suna girmama waɗanda suka shirya. To ko idan kana son canji, ka nemi ilimi.
Ka nemi sana'a, ka kafa rayuwa mai tsari, ka nemi sadaukarwa, ka daina jiran haske, ka kunna wuta da kanka. Ka daina jiran aiki, ka ƙirƙiri naka. Ka daina jiran wani ya zo ya ceto ka. Ka zama mai amfanar da kanka. Domin gaskiya ita ce, rayuwa ba ta neman ragwaye. Dama ba ta son masu son sauƙi. Ƙaddara ba ta kula masu zama suna kallo kaɗai. Idan matasan Arewa ba su farka ba, tarihi zai tuna su akan cewa suna da yawa, suna da ƙarfi, suna da dama, amma sun zaɓi jin daɗi. Kuma jin daɗin shine abin farko da ke hana ci gaba. Ka tashi, ka miƙe, ka motsa. Ko ka zauna ka kalli rayuwa tana wucewa kamar ayarin motoci waɗanda ba a gayyace ka ba. Saboda haka, in kai matashi ne yanzu wanda ya kalli wannan bidiyo, ina so ka rubuta a cikin comment section menene naka na kanka da kake so ka canza, ka gyara, ka samu ci gaba. Zan karanta ɗaya bayan ɗaya.
To madalla, Ubangiji mai kowa mai komai ya sa a baka, ya ƙara arziki da wadata, ya kuma sa a ci gaba da gwagwarmaya domin wayar da kan al'umma, musamman ma na arewacin Najeriya. Dr. Ɗan Bello dai ya gama magana, masu sauraro, akan halin da ake ciki, domin tabbas jiran aikin yi a faɗin Najeriya jira ne na kashe wando, jira ne na a ƙarshe mutum ka iya faɗawa wani hali na ni'yasu, hali na shaye-shaye da dabanci da kuma jagaliyancin siyasa. Domin tabbas duk wanda ya tashi ya nemi abin yi, yake da abin yi, ba zai tsaya yana jagaliyanci da dabar siyasa ba. Wannan kira ne dai wanda Dr. Ɗan Bellon ya a cikin wannan faifan bidiyo. Gaskiya ce mai ɗaci, gaskiya ce wacce ba kowa ke iya ɗauka ba, kuma ba kowa ke iya faɗanta ba. Wannan zaburarwa ce dai da ya kamata a ce al'umma, musamman matasan arewacin Najeriya, ta shiga cikin ƙwaƙwalenmu, mun kuma yi amfani da wannan faɗakarwa, mun yi amfani da wannan nasiha, mun yi amfani da wannan kira domin tashi tsaye mu san abin da za mu mu tsaya tsayin daka domin gina rayuwarmu da kuma inganta rayuwarmu tare da 'yan uwanmu da iyayenmu da kuma 'ya'yanmu, kamar yadda Dr. Ɗan Bello ya kira akan samar da abin da ya kamata a ce ka riƙe kanka, samar da madogara. Ba wai kana zaune madogarar za ta zo ba, dole sai ka motsa, ka yi addu'a, domin ita kanta addu'a kana zaune ba za ta yi ba sai ka motsa. Don haka al'umma, sai mu motsa, mu tayi tsaye domin nema wa kanmu mafita, duba ga irin halin da al'ummarmu muka tsinci kanmu, musamman ma a arewacin Najeriya. Ana ɗiba ire-irenmu a kan jagaliyancin siyasa, ana ɗiba ire-irenmu domin aikin ta'addanci, ana ɗiban ire-irenmu domin yin wasu ayyuka na ba daidai ba. Don haka mu tashi tsaye domin mu gina kanmu, mu gina al'ummarmu, domin matasa su ne hasken ƙasa da kuma gari a gaban a nan gaba mai zuwa. Muna fata Ubangiji Allah mai kowa mai komai da ya ɗaga darajar matasan arewacin Najeriya, ya kuma taimake su da ayyuka na gari, ya kuma datar da dukkan wani wanda ya tashi tsaye ya motsa domin neman na kansa, ya sa albarka a cikin wannan neman, ya kuma kare mu daga sharrin masu sharri da makircin masu makirci da kuma sharrin shaiɗan, ya taimaki al'ummar mu baki ɗaya. Wannan kira ne dai kamar yadda Dr. Ɗan Bellon ya yi. Maso mu ji comment ɗinku ko tsokacin ku dangance da wannan kira. Me kuka fahimta? Ina kuka dosa? Ina kuka tashi? Ina kuka motsa domin ganin an canja daga irin hali da ake ciki na baya? Al'umma, da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.